Al'ummar Musulmi da Kirista, lokaci yayi da ya kamata a daina wasa da hankulanmu, a daina yaudaranmu, muna zubar da jinainayin al'ummarmu a tsakaninmu. Waɗannan kashe-kashe da suke faruwa, mun sani cewa hasali mahukunta ne suke da haƙƙin dakatar da su, ba mu ba. Idan 'yan ta'adda suka zo suka kashe Musulmi ko suka kashe Kiristoci, to asali mahukunta ne ya kamata su ɗauki matakin da ya dace wurin kamo waɗanda suka aikata wannan laifi domin a hukunta su, al'umma ta zauna lafiya. Wannan abu da ya faru a Filato, a unguwar Rukuba da ke Jos North, a lamari ne da ya faru wanda aka ce wasu 'yan bindiga dai suka zo suka kawo wannan farmaki, wanda har yau dai fa ba a bayyana ko su waye suka yi wannan ɓarna ba. A 'yan bindiga ne, wani nau'i ne, Musulmi ne ko Kiristoci ne ko Fulani ne ko ma wani yare ne, har yanzu ba a zo an tantance su waye suka yi wannan aika-aika ba. Amma a yanzu wani rikici ake yi a jihar Jos? Rikici ake yi akan cewa ana kashe mabiya addinin Kiristoci. Kenan su waye suka kashe su ba a sani ba. Wato kafin a ɗauki mataki ko a ɗauki doka a hannu, ya kamata a ce an gano waye suka yi wannan laifin kafin a yanke hukunci. Kawai sun zo ne musamman domin su kashe mabiya addinin Kiristoci. Yanzu nan nake gani ɗaya daga cikin 'yan majalisan ƙasar Amurka, Congressman Riley Moore, yana yin tsokaci game da wannan abubuwan da ya faru, wanda ya ce ya samu labari an kashe mabiya addinin Kiristoci kimanin 53 a garin Jos, wanda ya ce dama already suna ta bayyana ma ƙasar Amurka cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristoci genocide a arewacin Najeriya, kuma gashi abubuwa suna ta ƙara tabbata, inda ya ce idan a gwamnatin Najeriya ko mahukunta ba su yi abin da ya dace ba, to fa su za su yi abin da ya dace. Har ma ya ƙarin bayani da cewa already dama fa suna da sojoji kimanin 200 da suke cikin wannan ƙasa, suna nan suna ƙoƙari wurin bawa dakarun sojojin Najeriya horo akan yadda za su dakatar da waɗannan lamura. To idan fa a gwamnatin Najeriya bata ba da haɗin kai ta yi abin da ya dace cikin gaggawa domin dakatar da genocide ɗin da suke cewa ana yi mabiya addinin Kiristoci ba, to su fa za su yi amfani da ƙarfinsu su dakatar da wannan lamari. Yanzu nake karanta wannan labarai wanda fira ce aka yi da shi ya bayyana wannan bayani. Ga duk wanda yake so ya je searching ɗin sunan shi akan Facebook a Congressman Riley Moore, zai ga wannan tattaunawa da na zayyano muku ita a yanzu. Wato wannan gaba ce dama nake so a zo kanta. A daidai lokacin da al'ummar arewacin Najeriya suka tsinci kansu a cikin mawuyacin hali na zubar da jinainayin al'umma tsawon shekaru sama da 20. Boko Haramun ta kashe iya kashewa, aka zo aka ƙara da ISIS, aka zo aka ƙara da ISWAP, aka zo aka ƙara da Lakurawa, 'yan bindiga su ma suka zo suka ci gaba da kama mutane suna kisan mai uwa da wabi, wanda su kansu asali 'yan bindigan nan idan muka kalle su za mu ga Fulani ne makiyaya. Ba zato ba tsammani muka fara gani ana bi rigagi ana sace shanu, wanda muna ta ganin abin al'ajabi, abin mamaki, muna cewa wannan abubuwa da suke faruwa fa iyakan Fulani, domin ba wanda zai iya zuwa riga ya sace Fulani shanu. Wanda bayan an gama tattara waɗannan shanun nasu, me ya rage? Bindigogi a hannunsu, suka rikida suka koma 'yan ta'adda. Abubuwa kullum ƙara ta'azzara suke a wannan yankin, amma a koda yaushe sai a ringa rikidar da su, ana mai da su siyasa, ana ƙoƙarin mai da su rikicin ƙabilanci. Kamar yadda muka ga wasu sun dage sun tsaya kai da fata sai sun tabbatar da yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani. Hasali ma kasancewar an samu 'yan bindiga a cikin ƙabilar Fulani, wanda a cikin ƙabilar Fulani da ke arewacin Najeriya waɗannan 'yan bindiga ba su wuce kaso 10 cikin 100 ba, amma wasu suka tsaya kai da fata sai sun tabbatar ma da al'ummar duniya ilahirin ƙabilar Fulani da ke arewacin Najeriya 'yan ta'adda ne, kawai a karkashe su koma a kore su daga wannan ƙasa, wanda muka ce wannan babban kuskure ne. Abin da nake ƙara jaddadawa mutane, tun ana ƙoƙari a ce sai an tabbatar da ƙabilar su gabaki ɗaya a matsayin 'yan ta'adda, idan muka duba cewa kashi 10 cikin 100 sun addabi wannan yanki, sun hana mu zaman lafiya, ina kuma ga an zo an tirsasa sauran Fulani da suke cikin dajika. A cikin jihohin da muke da su, jihohi 19 na arewacin Najeriya, babu jiha ƙwaya ɗaya da babu 'yan Fulani a cikin waɗannan jikan. Wasu sun rikida sun zama 'yan ta'adda, wasu kuma wannan fitina ta addabe su, ta hana su zaman lafiya, ta hana su kiwon shanu. In suka shigo ƙauyaku a kama su a matsayin 'yan ta'adda, in suka zauna a daji da shanunsu, 'yan bindiga 'yan uwansu su je su karɓe musu shanu, har ta kai ga ire-iren waɗannan Fulani ma sun rasa wanda za su kai ma kukansu. To ire-iren waɗannan Fulani su ma da ake addabansu, ana cin mutuncinsu, ana cewa 'yan ta'adda ne, to ya kuke gani idan nan gaba misali su ma suka yanke shawara haɗewa da ragowar 'yan ta'addan da suke cikin daji, suka ce to kamar yadda al'ummar ƙasa take so sai ta tabbatar da ilahirin ƙabilan mu 'yan ta'adda ne, to ma bari mu kare ƙabilan namu, suka ɗauki makami.
Kun ga ɓannar da za ta faru, na rantse muku da Allah ta ninka wacce Boko Haramun take mai yi a arewacin Najeriya tsawon shekaru 10, 15, 16, 17, 18. Saboda haka wannan abu ne mai haɗari da wasu tsiraru suke ƙoƙarin yi su ga sun tabbatar da shi a wannan yanki. Haka zalika a ɓangaren mabiya addinin Kiristoci, wanda suka bayyana suka fara ƙoƙari sai sun tabbatar ma da duniya cewa waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan yanki mabiya addinin su kawai ake kashewa, su ma sun ɗauko wani babban kuskure da suke so su cutar da al'ummar su kuma su cutar da wannan yanki. Ma'ana, babu wani mutum mai gaskiya, mai adalci, wanda ya san ya kamata da zai kalli irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa ya ce mabiya wani addini kaɗai ake yi mawa ko wata ƙabila kawai ake yi mawa. Lamari ne da ya shafi al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗayansu, wanda babban kuskure ne waɗannan waɗanda suka fito suka ce iya mabiya addinin ake kashewa, har ma suka fara ƙoƙarin kira ga ƙasar Amurka da ta zo ta kawo musu ɗauki, wanda wannan shi ma wani babban kuskure ne. Kowa ya sani ƙasar Amurka ta sha zuwa ƙasashe da dama domin ta kai musu ɗauki, amma mun ga yadda waɗannan ƙasashe suka kasance daga baya. Mun ga abin da ya faru a Iraki, mun ga abin da ya faru a Afghanistan, mun ga abin da ya faru a Libya, mun ga abin da ya faru a Syria, mun ga abin da ya faru a ƙasashe da dama, wanda waɗannan ƙasashe a da zaman lafiyan da suke ciki da 'yanci da suke takama da shi, wanda su ma irin wannan kiraye-kiraye aka yi a cikin waɗannan ƙasashe da zammar za a kai musu tallafi, amma abu ya zo ya zama musu babban masifa mara ƙarshe, wanda har yau wannan musibu ba su wanye a cikin waɗannan ƙasashe ba. To mu kanmu al'ummar Musulmi da Kiristocin Najeriya waɗanda suke ƙoƙarin sai sun gayyato waɗannan ƙasashe su sani cewa suna so su tafka babban kuskure, wanda wannan kuskure zai zama kuskure ne da ba za mu taɓa manta da shi ba har abadan abada. Kada ku manta, makarantunmu ɗaya da ku, a kasuwanninmu ɗaya da ku, a dukkan abin da ya cutar da Musulmi, wallahi tallahi sai ya cutar da Kirista. Dukkan abin da ya cutar da Bahaushe sai ya cutar da Bafulatani, sai ya cutar da Kanuri. Saboda haka ina kira gare ku, al'ummar Musulmi da Kiristocin Najeriya, Hausawa da Fulani, Kanuri da dukkan wani mutum mai numfashi a arewacin Najeriya, mu dunƙule mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu tinkari matsaltsalun da suka addabe mu da murya ɗaya domin mu ceto rayukanmu, mu ceto goben al'ummanmu. Idan ana neman wata shawara akan yadda za a kawo wannan ƙarshen waɗannan fitintunu, mutane sun daɗe suna ba da shawarwarin cewa a bari lokacin zaɓe ya yi, a canza shugabanni, a canza ministocin tsaro, a kafa sabuwar gwamnati, a iya ganin cewa ƙila ta kawo ƙarshen waɗannan fitintunu. Amma ni a tawa shawarar ina ganin ba wannan bace mafita. Lokaci yayi da al'ummar Najeriya, ko kuma ce al'ummar arewacin Najeriya, ya kamata su daina la'akari da wai idan suna cikin matsala sai sun canza gwamnati za su fita daga wannan matsalar. Ni a tawa fahimtar, muna da manyan mutane a arewacin Najeriya daga cikin kowane addini, daga cikin Musulmi, daga cikin Kiristoci, daga cikin Hausawa, daga cikin Fulani, daga cikin ilahirin ƙabilun da muke da shi. Muna da jihohi guda 19, wanda na ce lokaci ya yi a kamata ya yi gwamnonin jihohin nan 19 da kuma sanatocin da suke cikin waɗannan jihohi 19, da reps reps da suke cikin waɗannan jihohi 19, da sarakuna na gargajiya da suke cikin waɗannan jihohi 19, da 'yan siyasanmu waɗanda suke cikin jam'iyyu mabambanta, da jagororin addini waɗanda suke da aƙidu mabambanta, Izala, ɗarika da duka cikin sauran aƙidu, da fastoci gabaki ɗaya, a sanya wata rana guda ɗaya a zauna ƙarƙashin jagorancin waɗannan jagorori namu, a nemi mafita ƙwaya ɗaya akan ya za a yi a dakatar da matsalar rashin tsaro a yankin arewacin Najeriya na har abada, ba na wani ɗan lokaci ba, kuma ba iya wata jiha ba, a ilahirin yankin, a share ilahirin ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da suka addabe mu, kama daga ƙungiyar Boko Haram, ISIS, ISWAP, Lakurawa da 'yan bindigar daji. Wanda na ce abin da ya kamata a yi shine a kira ga gwamnatin tarayya ta ware adadin jami'an tsaron da za ta sanya aikin kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda gabaki ɗayansu. Idan an daɗe ana ce mana jami'an tsaro sun yi ƙaranci a wannan ƙasa, ba mu ce ba haka ba ne. Idan ma sun yi ƙarancin, akwai matasa da muke da su waɗanda ga su nan ba su da adadi, masu ƙarfi a jika, a nemi su zama volunteers, a ɗiba adadin abin da ake buƙata domin su haɗe da jami'an tsaro a kawo ƙarshen wannan fitina. Wanda na ce yau da za a yi kira ga matasa guda miliyan 1, ina da tabbacin sai an samu miliyan 2. Idan ko aka yi kira ga matasa miliyan 2, ina da tabbacin sai an samu miliyan 3, wanda na ce a haɗa su da jami'an tsaro domin su kawo ƙarshen wannan fitina. Idan babu wadatattun kuɗi da za a sai dukkan nau'in makami da ake buƙata domin a ƙaddamar da wannan yaƙi akan waɗannan 'yan ta'adda, a buɗe wata gidauniya Attajirai da muke da su a wannan ƙasa, wanda mafi akasarinsu ma sun fito daga arewacin Najeriya ne, irin su Aliko Dangote, irin su Abdulsamadu Buwa, irin su Ɗahir Mangal, kai da ma dai attajirai da dama da muke da su, za su iya taimakawa da kuɗaɗen da har ma su yi rara akan abin da ake buƙata. Wanda na ce idan aka tashi yin wannan shara da za a yi ta ilahirin waɗannan ƙungiyoyi domin a kawo ƙarshensu gaba ɗaya a yankin arewacin Najeriya. Mun ga lokacin corona, domin jin tsoron mutane za su iya mutuwa su rasa rayukansu, an dakatar da wannan ƙasa na kusan wata ɗaya, aka daina sallah, aka daina zuwa coci, aka daina tafiye-tafiye, aka daina kasuwanci, kuma al'umma suka yi haƙuri, kuma duk an yi hakan ne domin a dakatar da su daga rasa rayukansu. To wannan fa fitina ta kai tsawon shekara 20 tana laƙume rayuka marasa adadi da dukiyoyi marasa ƙarshe, ta hana noma da kiwo, ta farraƙa Musulmi da Kirista, ta farraƙa Bahaushe da Bafulatani. A don haka muka ce a sanya wata ɗaya ko wata 2 a dakatar da al'umma da gidajensu, a ƙaddamar da yaƙi akan waɗannan ƙungiyoyi. Wanda suka miƙa wuya a kama su a tsare su, waɗanda ba su miƙa wuya ba su baƙunci lahira. Kar a dakata da wannan yaƙi har sai an tabbatar da babu wata sauran ƙungiya mai riƙe da makami a yankin arewacin Najeriya. Al'umma su shiga masallatai daga ɓangaren Musulmi su yi ma jami'an tsaro da volunteers addu'o'i, haka zalika Kiristoci su shiga coci su yi ma jami'an tsaro addu'o'i daga ɓangaren su, wanda ina da yaƙini ta iya yiwuwa da za a yi amfani da wannan shawarar, ƙila mu kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabe mu tsawon lokaci tana cin rayukanmu. Wanda ni wannan fa shine shawarata, ta iya yiwuwa kai ma kana da taka shawarar. A maimakon mu rinƙa zagi da cin mutuncin juna ɓangarorin addinin mu, Musulmi yana ƙoƙarin ɗaukan makami akan Kirista, Kirista na ƙoƙarin ɗaukan makami akan Musulmi, Bafulatani na ƙoƙarin ɗaukan makami akan Bahaushe, Bahaushe na ƙoƙarin ɗaukan makami akan Bafulatani. Ni ina ganin wannan hanyar ita ce mafita da za mu dakatar da zubar da jini, da za mu dakatar da gayyato wata ƙasa zuwa cikin ƙasanmu domin ta yi amfani da sojoji ta kawo mana ƙarshen fitintunun da suke addaban mu. Wannan shine shawarata. Idan wannan shawara ta zama karɓaɓɓiya a gare ka, ka tura ta har saƙon ya kai ga waɗanda suka dace a faɗin wannan ƙasa, wala Allah ya amfani da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.